To, al-Imamu Jalaluddin As-Suyuti ya faɗa abin da ma'anar abin da yake faɗa. Ya ce mafi yawan abin da aka ruwaito ɗin nan akan mahaifin ma'aiki duk raunanan hadisai ne. Ya ce ba abin da ya inganta a cikin mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam illa hadisin neman izini da ya nema mata gafara. Ya nemi izinin ya mata istighfari, aka ce ba a yi masa izini ba. Ya ce kuma bai inganta ba a cikin mahaifinsa sai hadisin Muslim, shine hadisin laita shiri, hadisin laita shiri. Shi kuwa hadisin Muslim shine wanda ya faɗa ce abi wa abika fin nari, ko inna abi wa abaka, dan riwayar biyu ce, akwai abi wa abika, akwai inna abi wa abaka. Wannan riwaya ta cikin Sahihu Muslim, a itibarin cewa an ce duk hadisan cikin Muslim ingantattu ne, to za mu ɗauke ta ita ma ta inganta. Hadisin laita shiri kuma ya ce an faɗe shi ne a wasu tafsirai ba a littattafan hadisi ba, kuma sanadinsa munqadi ne, da haka ba zai ingantu a kafa hujja da shi ba, kuma ba zai ingantu a dogara kansa ba. Da fata ana ji. Al-Imam Suyuti ya ce akwai hadisai da yawa wanda raunana ne su ma, amma suna mu'araba, wato suna mu'akasa da wannan hadisai raunana. Yace idan da muna son mu ba da hujjar a babin da ya kamata mu bayar shine muqabalatul wahi bil wahi. A babin muqabalatul wahi bil wahi ya ce to sai mu ta kawo irin waɗannan hadisan mu ma wanda suka ta faɗa daraja da falalar iyayen ma'aikin Allah. Yace to amma ala sabil misali ga hadisi guda ɗaya wanda yake rarrauna ne kamar waɗancan, shi kuma aka so su yake faɗa. Yake cewa manzo Allah ya ce Jibril ya sauka gare ni, fa qala sai ce inna Allah yaqra'uka salama, Ubangiji yana gaida kai, wa yaqulu inni haramtu an-nara ala sulbin anzalaka, yana cewa in gaya maka ya haramta wuta ga tsatsan da ya saukar da kai, wa baɗanin hamalaka, da ciki da ya ɗau cikin, wato ya ɗauke ka, Amina kenan ko, wa hajarin kafalaka, ko hujirin, wa hujirin kafalaka, da ɗaki wanda ya raine ka, ba ma uwar da uban ba, ɗakin da aka haife shi. Yace to wannan zai zama a babin mu'aradatul wahi bil wahi, amma dan me ba za mu yi haka ba? Ba ma ganin haka kuma ba ma ƙirga haka cikin hujja. Amma hadisin da ya ce inna abi wa abaka, babana da babanka, wannan lafazi lam yattafiq ala zikriha arwatu aw hadhihi lafzatu lam yattafiq ala zikriha arwatu, ya ce malaman riwaya ba su ittifaqi kan ambatanta ba. Wanda ya faɗe ta shine Hammad ibn Maslama, shi kuma ya karɓo daga Sabit, shi kuma daga Anas. Yace wannan hanyar guda ɗaya ita ce hanyar da Muslim ya karɓi wannan hadisi ta kanta. Yace to a nan Mu'ammar ya saba wa shi Hammadu daga Sabitu, bai ce inna abi wa abaka ba a riwayar Mu'ammar, saɓanin yadda Hammadu ibn Salama ya faɗa a tasa riwayar. Shi a badalin inna abi wa abaka, maimakon ya ce inna abi wa abaka, shi wa Mu'ammar kamar yadda Hammadu ya faɗa sai ya ce idza mararta bi qabri kafirin fabashirhu bin nar. Annabi cewa yayi da wannan mai tambaya da ya ce ina naka mahaifin yake, sai ya ce idza mararta bi qabri kafirin fabashirhu bin nar, in ka wuce kabarin kafiri kamar albishara da wuta. Annabi bai ce inna abi wa abaka fin nari kamar yadda Hammadu ya rawaito ba a riwayar Mu'ammar. Yace to Mu'ammar ɗin nan a ijma'in malaman mustalahul hadisi na jarhi da ta'dili shine mafi tabbata daga Hammadu riwaya daga Sabitu kan Ibn Anas. Shi ko Hammadun nan ya ce bil jumlati ma an yi magana akan ƙarfin haddasa. Akwai daga malamai na hadisi wanda suka soki haddar Hammadu, ya ce a cikin hadisansa da yawa an samu manakiru. Manakiru su ne hadisan da malaman hadisin suka yi musun su, suka yi inkarin su. To an samu manakiru da yawa, ba ɗaya ba ba biyu ba, a riwayoyin Hammadu ibn Salama wanda malaman hadisi suka yi inkarin su. Al-Imam Suyuti ya ce kai akwai ma malaman da suka tabbatar da cewa shi Hammadu ibn Salaman nan yana da wani agola wanda yake mai dassi a littattafansa, yana da wani ashararin agola wanda yake masa dassi a littattafai. Saboda ni shi Hammadu ba shi da ƙarfin hadda, da haka galiban ya dogara da abin da ya rubuta. Sanda duk zai zantar da hadisi sai ya koma cikin daftarinsa ya yi muraja'a sannan ya zo ya bijirar da shi. Kuma wannan shakiyin agola nasa malamai sun yi zance kan cewa yana rubuta masa hadisai na dasi ko ya mai ƙari ko ya rage masa. Ya ce wannan shine dalilin da ya sa kwata-kwata ma Bukhari bai ruwaito ko da hadisi ɗaya Daga Hammadu ibn Maslama ba, saboda wannan wato hadarin da yake tare da shi, wannan agola nasa. Da haka duk Bukhari gaba ɗaya babu hadisin Hammadu dan Salama, kuma duk Buhari gaba ɗaya babu hadisin kafirta iyayen Annabi, dan shi bai ga da hadisin ba. Amma Mu'ammar ya ce da Buharin da Muslim sun haɗu akan wato fitar da hadisi kansa ta kansa, domin ba wanda ya magana kansa kuma bai taɓa ruwaito hadisi munkari ba. An fahimci wannan? To a farkon abin da muka fara samu, wato Hammad dan Maslam dan Salama ya sami sadama daga gun Mu'ammar. Mu'ammar ya saba masa a lafazi, kuma Mu'ammar shine asbatu minhu hifzan, kuma malaman hadisi gaba ɗaya sun ittifaqi kan Mu'ammar yayin da sun yi saɓani kan Hammadu dan Salama. Mun ji a can lafazin da Hammadu dan Salama ya rawaito wannan hadisi da shi, cewa idza mararta bi qabri kafirin fa bashirhu bin nari. Anan ne ka magana mahaifin Annabi? Babu. To sannan kuma har yau wannan lafazin na shi Mu'ammar da shi ne wanda mafi yawan malaman hadisi suka rawaito wannan hadisin, da haka suka rawaito, ba da lafazin inna abiyu abaka suka rawaito shi ba, sun rawaito shi ne da lafazin idza bararta bi qabri kafirin fa bashirhu bin nari, takan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Kamar daga waɗanda suka fitar wannan hadisi akwai al-Imam al-Bazzar, akwai Tabarani, akwai Baihaqi, wanda su kuma sun karɓo ta kan Ibrahim ibn Sa'd daga Zuhuri, daga Amir ibn Sa'd daga babansa. Suka ce wani balaraban ƙauye ya zo, wato nasu lafazin kenan, ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi mai tambaya, ina babanka yake? Ina in babana yana yin isali, yana kyautatawa marayu, yana sada zumunci, me ya zaton ka da shi? Annabi ya ce na wuta. Sai ce to kai kuma naka mahaifin fa? In ji wannan balaraban ƙauye. Sai manzo Allah ya ce da babana da babanka wato suna wuta, a wancan lafazi na Hammadu. To amma waɗannan ruwatu gaba ɗaya lafazin wato Mu'ammar suka ruwaito shine idza mararta bi qabri kafirin fa bashirhu bin nar, abinda Annabi ya faɗa kenan a bisa ittifaqin riwayoyin nan. To ko da ba a yi magana kan Hammadu ba jama'a, dole a gabatar da lafazin Ammaru a kan lafazin Mu'ammar kan na Hammad, domin gashi waɗannan ruwatu su Bazzaru, su Baihaqi, su al-Imam Tabarani, gaba ɗayan su sun haɗu kan lafazi ɗaya. Dan kun ga sarkin yawa fi sarkin me sirrin jayi Muslim. Baya ga kuma gashi wanda ya karɓi hadisin nan ta kansa dama maudu faɗaɗɗe ne, ya faɗi saƙiɗi ne. Bukhari ma bai izininsa cikin ruwatun hadisi ba karɓa hadisinsa, saboda matsala biyu da yake da ita, rashin hadda da kuma shakkiyin agola da yake da shi mai rubuta mai hadisai. To ba mamaki dan ya rubuta wannan abu kan manzon Allah, inda wanda yake annabi ƙarya, ai da ya san kima annabi ba zai mai ƙarya ba. Dan ya ce ke da mahaifin annabi na wuta, ya yaɗa wannan shubar, ba abin mamaki bane. Ashe ya waje ba mu jefar da wannan hadisi ta kan ka'idan malaman hadisin ma in mun bi. A nan ne al-Imam Jalaluddin Suyuti yake faɗa, ya ce wannan lafazi inna abiyu abaka fi nari, ya ce to shi ake kira tasarrufin rawi. Tasarrufin rawi, in ma dai shi Hammadu ya zantar da hadisin daidai da fahimtar da ya daga hadisin, shine idza mararta bi qabri kafirin fa bashirhu bin nari, sai ya zantar da hadisin daidai da fahimtarsa cewa annabi yana nufin babansa kenan. Wa in ma ko zan wannan agolan nasa shi ne masa darsi. To idan ya zama na ya zantar da shi ne da fahimtarsa, to ya yi kuskure, kuma ba za a karɓi wannan fahimta tasa ba saboda ta saba da sihahu na hadisai. Idan ko ya zama a'a haka ya riwatar da hadisin ba tasarrufin rawi bane, yace to lallai wannan agola nasa shi ne masa darsinsa. To don haka kenan abin da yasa na faro ta kan wannan ka'idodin, wanda a da ba mu taɓa jin irin wannan ka'idar ba mu akan maganar iyayen ma'aiki, saboda su masu kwaikwai wannan kan Buhari, Muslim, Muslim ya ruwaito, mu biyo musu da ka'idar malaman hadisin yadda take. An yadda cewa duk marwaicin da aka yi magana kan haddasa, to lallai in hadisin sai ya mu'araba da na wani mai ƙarfin hadda, za a yadda nasa. To a yau a nan wannan hadisi na Imamu Muslim wanda Hammadu dan Salama ya ruwaito ya yi karo da na Mu'ammar. Mu'ammar ɗin nan ya fi shi ƙarfin hadda. Malaman hadisi sun ittifaqi kan karɓa hadisin Mu'ammar yayin da sun yi maganganu kan Hammadu. To in mun bi ta wannan ka'idar tasu, bai halatta ba su fatawa da cewa iyayen annabi suna wuta saboda dalilin hadisin da Muslim ya rawaito daga mutumin da an yi magana kan ƙarfin haddarsa, kuma an yi magana cewa yana da wani shakiyan ɗan ruko a hannunsa wanda yake mai dasi. Da ba ta an ji wannan.
Wata bishiya ba ko Sidratul Muntaha ce, ba wani kwata ko wata rijiya ka haƙa ba, ko ta Zanzan, rijiyar Zamzam wanda ce ya ba da Kausara daraja, ko Ka'aba, Safa da Marwa, Arafat.